وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وأسعد النبيين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya nuna mana yau 17 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 4, 2021 kalanda na Grigori, don ci gaba da tafsirinmu. Muna cikin Suratu Hud. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 103. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya mana albarka a karatu, muna roƙonsa ya gafarta mana kurakuranmu. Na'am.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da ba mu labari, inna fi zalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah. Inna fi zalika, lallai a cikin wannan, la'ayatan, akwai aya, amma liman khafa azabal akhirah, ga waɗanda suke jin tsoron azabar lahira. Malam ya ce, yaqulu ta'ala inna fi ihlakinal kafirina, wato cikin halakar da kafirai da muka yi, wa inja'inal mu'minina, da tseratar da muminai, kuɓutar da muminai da muka yi. Mun karanta a baya cikin halakar da kafirai da Allah ya yi da kuma nesantar da kuɓutar da muminai da Allah ya yi, ya ce la'ayatan, akwai aya a ciki. An gane ma'ana, ai izatan wa atibaran, akwai wa'azi da abun lura wato a ciki, ala sidqi maw'idina, akan gaskiyan alkawarinmu. So duk wanda ya lura akwai wa'azi a ciki, akwai kuma abun lura a ciki. Wodi ko taskitite en Fulɓe wi ko yawwa. To idan mutum ya lura sosai a cikin halakar da kafirai da Allah ya yi da kuma kuɓutar da muminai da ya yi, to akwai abun wa'azi a ciki. An gane wannan? Sai ce kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala dama ya yi alkawari yake cewa inna lanansuru rusuluna.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Na'am.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Na'am. Malam ya ce kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna lanansuru rusulana. Allah ya ce lallai mu wallahi za mu taimaka ma manzanninmu. Allah ya ce zai taimaka wa manzanni, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Wannan alkawari ne da Allah ya yi. Manzanni Allah ya ɗauki alkawarin taimaka musu. Muminai Allah ya yi alkawarin taimaka musu. A ina? Fil hayatid duniya, tun rayuwar duniya ma tukunna. An gane wannan? Tun rayuwar duniya muminai su suke da nasara. Muminai su suke tare da taimakon Allah. So da haka mu yi ƙoƙari mu gyara imaninmu, mu zama cikin waɗannan muminan. Duk lokacin da Allah ya tashi taimakonsa, to insha Allahu muna ciki. An gane wannan?
Dan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana nan wato zai taimaka wa manzanninsa. Bayan manzanninsa fa sai waɗanda suka yi imani wato da shi a duniya ma tukunna. So ashe mumini ba zai taɓa taɓewa ba tun duniya. Duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi asara ba. Nasara naka ne. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana. Nasara wato na muminai ne, galaba na muminai ne. An gane? To amma wanda ba su yi imani da Allah ba, ba su cin nasara. Ko ka gani a zahiri ba nasara ba ce ba. Amma haƙiƙanin nasara shine mumini. Ashe idan mumini ya yi imani da Allah, mutum ya zama mumini, ku bar ganin cewa in kai imani ka bar sabo ka bi Allah za ka wahala a rayuwa. Kamar yadda shaiɗan yake ma wasu mu wahayi. Sai ka ga yanzu in ka bi Allah ka zama mutumin kirki, kamar yadda ake cewa ka zama ustaz ko a warti fukarajo, to sai a ga kamar kai kan yanzu baka san ma me kake yi ba. Sai a ga kawai kai you are outdated, yanzu ba a tafiya da kai. So ku bar ganin wannan. Allah ka sanya mu cikinsu. Kuma wa yawma yaqumul ashhad. A duniya za su ci nasara, Allah zai taimaka musu. Haka ranar da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tara jama'a, ma'ana ranar tashin alkiyama, kowa zai halarci wurin, Allah zai zo ya hukunci. To a ranar ma Allah ya yi alkawarin zai taimaka wa muminai. So kaga nasara duniya, nasara lahira. Sai wa? Wato sai mumini. Sai mumini. An gane? Amin. To Allah ya yi wannan, sai mu yi cikon aya, wa yawma yaqumul ashhad. Yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum. Ranan da wato hanzari ba zai taimaka ma wato azzalumai ba. Ba wani hanzari da za ka kawo wa Allah Tabaraka wa Ta'ala kan cewa kaza shi yasa ban yi sunna ba, kaza shi yasa ban yi kaza ba, wala geldol je a wardata Jawmiraawo jama. Saboda an riga da an gama kome, malaman nan sun wahala, sun ba da lokaci, sun karantar da mu. To wani uzuri kuma za ka kawo wa Allah Tabaraka wa Ta'ala? An gane wannan, sun ba da lokacinsu. Wani karatu ne za ka yi ba za ka kashe kuɗi ba in ba karatun addini ba? Malam zai zauna, baka san yadda yake ci ba, baka san yadda yake sha ba, in ya rashin lafiya baka san lafiyansa ba, amma gaba ɗaya ya zauna a rayuwarsa yana karantar da ku littattafai. Sannan ba wanda yake biyansa. Ya ba da lokacinsa, shi yana jiran sakamakonsa wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, irin yadda annabawan nan suka faɗa mana a baya, in ajriya illa alallah. Wani malami ma tsaban yana son ka yi karatu, in baka da littafi zai ɗauki nashi sai ya baka. Pat ko yiɗi a janga, modibɓe amin ɗo waɗana amin banni. Zai ce ga littafi, in za ka shiga littafi baka da shi, in yana da shi abun nan nashi zai ɗauka sai ya ce gashi, ko ku yi photocopy, ko ku yi kaza, ko ku yi kaza, duk don ku yi karatu. Wallahi akwai wani modibbo na cikin Yola, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Shi fa zai buga yana nema na, ina kake Usmanu en janga. Wata sai ni nake kasawa fa. Modibbojo mawɗo, ni nake kasawa. Ban sani ban ya shiga Yola, kana cikin Yola, mi wiya mo, "Eh, Allah rene, her toye a woni?" Mi wiya mo, "Miɗo her kaza." O wiya, "To heɗam, miɗo yotta ni." O wiya, "To deftere ma."
Allahu Akbar.
To da yake bana rabuwa da littattafan galibi, mi dara tan min janga. In babu kuma ya ce, "To yahu saare a hoosa a wara," wallahi. Ba kuɗi, ba sisi, ba biya, ba komai. So don haka mu yi ƙoƙari, wato mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba malamin da ake biya, kuma kun sani ai, woodi ko yoɓata modibbo na? Duuɓi nawa ɗo jangi sai kabbara kawai kuke ta yi. Allah ya ƙara, Allah ya ba mu lada, Allah ya taimake mu dukkanmu. Mun gode Allah. Babu wani uzuri da mutum zai kawo wa Allah. Ya ce wa qala ta'ala aidan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake faɗi a wata aya, fa auha ilaihim rabbuhum
an. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu wahayi, Ubangijinsu ya musu wahayi cewa zai halakar da wato kafirai, zai halakar da azzalumai. An gane, kuma Allah ya musu haka ne. To Kun ga shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna zalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah, zalika yawmun majmu'un lahun nasu wa zalika yawmun mashhud. Ranan da Allah tabaraka wa ta'ala zai tara mutanen farko da na ƙarshe. Malam ya ce kamar yadda Allah ya ce zalika yawmun majmu'un lahun nas, ai Allah zai tara na farko da na ƙarshe gaba ɗayan mu. Tun zamanin Annabi Adamu alaihi salam har zuwa mutum na ƙarshe a duniya, duk za mu je gaban Allah. Don Allah ku tuna wannan. Son kawai in aka ce za a tara jama'an nawa ne? To amma tun zamanin Annabi Adamu har zuwa mutum na ƙarshe, sannan ba wanda zai ɓuya wa Allah kuma ba zai manta ba. Ya san ka, ya san ni, ya san kowa. Allah kenan. Shi yasa in kana tuna wannan Allah, ba yadda za a yi hankalinka ya kama ka ce ka saba masa, inda kana da hankali. Kuma in ka riƙe shi za ka ga hankalinka zai kwanta, saboda kai ka canki dahir, ba wanda ya isa wato ya abun nan nashi. Ku ga rayuwar nan gaba ɗaya, zai tara na farko, zai tara na ƙarshe. A ina? Kamar yadda malamai suke cewa inda ake kira ardul mahshar, matattara inda Allah yake so kowa ya je ya haɗu, zai yi hisabi. Aka ce za a sake mai wato abin nan wuta, wuta zai kewaye mutane, ana ta gudu yana tara haɗa mutane, yana haɗa mutane har zuwa inda Allah yake so. Dama wutan ma bawan Allah ne, kuma ta san cewa wutan ta san cewa inda Allah yake so a je a haɗu. Da haka ita ba ta ƙona kowa ba ne ba, a'a, ta zama remote na control. An gane, in kana da wayon zilliya to sai ka zille mu gani. So da haka za a yi ta gudu sai inda Allah tabaraka wa ta'ala ke so. Ku suranta irin yawan mutane a lokacin, ku suranta in ba abu ikon Allah ba ma. To ai kamar irin mu aka hada da halittun farko ɗin nan, Adawa, Samudawa, wane ne wane ne, waye zai ganka? Musamman irin mu masu tsayin nan sosai, waye zai ganka? Babu. To amma da yake Allah ne, ba abun da zai ɓuya. Ƙarya ya ƙare a lokacin. Shine malam ya ce ka ya ce kaga kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Akwai wanda ya sai ce ba zai je ba, ya gagari Allah? Wane mutum, wane mutum? So don haka ashe wannan ranan ya kamata mu ji tsoron wannan ranan. Tabbas kuma zai zo ba, tabbas zai zo, ko an jima ko gobe ko jibi. Kana mutuwa da abun nan naka ya tsaya, ai kai an gama, an rufe takardunka. So don haka ba abun da ya fi daɗi kamar yadda muka haɗu a nan kuma mu haɗu a aljanna. Amin, Allah jago. Ba abun da ya fi haka daɗi. A je a haɗu a inda za a haɗu, garden, tunda ba za ka shiga aljanna na ba, ni ma ba zan shiga ba. To amma akwai inda za a je a haɗu, ko garden ko conversation garden, inda dai za a zo a ɗan tattauna dai, a kai yaya ga giya kuma a gefe ko yaya.
Allah ya ba da lada.
Yawwa. To tunda muna ƙoƙari ba za mu sha a duniya ba, ba da lahira muke buƙata ba. Wani ya tambaye ni wata rana, irin mutanen abun nan ɗin nan ne, ya ce mini yanzu a lahira zai samu wiwi.
Allahu Akbar.
Shi kuma kaga abun da ya fi so a duniya kenan ko. So don haka yanzu ya tuba, in ya tuba ya bari, a lahira zai samu. Na ce za ka samu, za ka samu, amma ba kamar irin na duniya ba. So duk abun da mutum yake so, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Abun da duk rayukanku ke kwaɗayinsa za ka samu. Da abun da nake so ba shi kake so ba. Da haka za a samu. Shine ƙala rawi ya ce shi ba abun da yake so Allah ya sa shi aljanna, irin an zo an haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ana tattaunawa ɗin nan, sai ce bari ya zo. Idan ya je ya samu wani ƙaton gujen mashaya, zai sha giya sosai, sai ya ɗauki mashin nashi sai ya cire mofula. Idan ya cire mofula, zai zo ya da gudu. Kun san an cire mofula yadda yake holo. Wai sai Annabi ya ce, waye wannan da mashin ɗin nan ne? Sai a ce wallahi ɗan iskan aljannan nan ne ga.
Allah ya ba da lada.
To, amin. So in ka hana kanka abun da kake so a duniya, a lahira ai gidan morewa ne. Shi yasa muka hana kanmu abun da muke so ɗin, muka sama ranmu abun da Allah yake so. Duk wahala ɗin, cutarwa, zagi, mun yi haƙuri. To a can ba dole a cashe ba. Allah ya gafarta mana, Allah ya kai mu. So da haka ba wanda zai gagari Allah. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada.
Ba wanda zai gagari Allah. Wa zalika yawmun mashhud. Ai wannan rana rana ne mai girma wanda mala'iku za su halarci wannan ranan. Allah zai tara manzanni, Allah zai tara halittu, Allah zai tara mala'iku, Allah zai tara mutane da aljanu, da tsuntsaye da dabbobi gaba ɗaya Allah zai tara. Duk za a je gaban Allah. Ba wanda ya isa, kowa sai ya je. Dama biyun nan ai su ne matsala ko? Mutum da aljan ko? Fulɓe wi'a thaqalaini laska ko'e en, wala bana himɓe ɗiɗi ɗo. Mutum da aljan su ne matsalar. Dabbobi nasu ai matsalar kaɗan ne. Kamar yadda muka ji a tafsirin malam kwanakin baya, kawai za a ce wannan ta tunkuri wannan, wannan ya tunkuri wannan, a ce rama, wannan ya yi kaza, a ce ka yi kaza, sai Allah ya yi hukunci kenan, ku kasance ƙasa, an gama nasu, an rufe chapter. Sai ni da kai ne za mu rage. Allah ka tsallakar da mu. Sai ya ce wa yahkumu fihi al-adil, mai adalci zai yi hukunci. Shine wa? Allah. Shine Allah. Zai zo zuwan da ta dace, zuwan da ya dace da shi. Zai zo ya tambaya, yau wa yake da mulki? Shine malam ya ce wa yahkumu fihi al-adilu allazi la yazlimu misqala zarra. Ba zai zalunci ba daidai da ƙwayan zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifha. In ka aikata aiki mai kyau daidai da ƙwayan zarra zai ruɓanya maka ne. Da haka ya zo zai yi hukunci ne, kowa an haɗu, hankalin kowa ya tashi. Limanil mulkul yawm? Lillahi wahidul qahhar. Wa ke da mulki yau? Zai yi shiru, za a yi shiru. Malamai suka ce za a tsaya 40, 40 shekaru ne, wane ne, wane ne, ko da kwana ɗaya ne, inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kun ga aiki ne sosai. Nan ma ƙala rawi ya ce idan Allah ya ce limanil mulkul yawm, aka yi shiru, ba wanda ya amsa, ya ce ba inda zai je nema, zai je tsaya kusa da Ado Bayero, Allah ya gafarta masa. Idan Allah ya ce limanil mulkul yawm, in ba a yi magana ba sai ce su a duniya ku ce ku ne mana. Kaga nan ma wa'azi ne, ba wanda ya isa ya ce shi ne, an yi shiru, an yi shiru. Wannan ranar abun tsoro ne fa 'yan uwa. Shi yasa bayin Allah na ƙwarai suke sake duniya, masu hankali su ma duniya saki, saki abin nan ba'in bainin al-kubra, wanda ma ba raji'iyya ba, suke sake duniya sosai sai a kama lahira. Da haka haka ya kamata mu yi, mu sake duniya mu kama lahira. Kar ka nannaɗe a masallaci kuma ka ce ka dawo wa Allah gaba ɗaya ko za ka koma wani ƙauye kai kaɗai, ba haka ake nufi ba. Mu kiyaye shi, ka nemi abun da za ka ci. Malam ya ce Allah zai zo ya hukunci. An gane wannan? Sai ya ce mana wato wa ma nu'akhiruhu, mun karanta?
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Na'am. Abun da ya sa alkiyaman nan bata tsaya ba, saboda Allah ya riga da ya ba lokacin alkiyama. Shi yasa yake gaya mana wa ma nu'akhiruhu, ba mu jinkirta shi ba alkiyaman nan sai dai saboda mai illa li ajalin ma'dud. Akwai lokaci ne wanda muka riga da muka ƙayyada ga lokacin, idan lokacin ya buga to duniya kuma shikenan an gama. So lokacin kawai muke jira. Sannan ku tuna tun annabi na da rai fa sai a ce masa alkiyama iqtarabatis sa'a wan shaqqal qamar, alkiyama ya kusa. Tun yana nan. To yanzu me ya rage in ka suranta shekaru, me ya rage? Tun lokacin aka ce masa alkiyama na dab da tsayawa. An gane, iza waqa'atil waqi'a, sai a ce maka mai aukuwa ta auku, tun ma bata aukun ba an ce ta auku. Saboda an riga da an gama komai, lokaci kawai ake jira. So kun ga kenan me ya kamata? Sai abin nan, sai tanadi, sai tanadi. Wannan shine abun da ya kamata. Da haka shine ya ce mana ai ma nu'akhiru, ba mu jinkirta iqamatul qiyama, tsayuwar alkiyama ba, illa li annahu qad sabaqat kalimatullahi, maganan Allah ya riga da ya gabata dangane da tsayuwan alkiyama din. Allah ya riga da ya ba da lokaci, yana jira ne kawai lokacin yayi. Yana jira lokacin yayi. Sannan idan lokacin yayi kuma ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Wani yana ba ma dabbobin shi ruwa ne fa, alkiyama za ta tsaya masa. O ɗo yarna dabbaaji maako. Shikenan sai a ji busa alkiyama. Wani ya zo zai sayi yadi, ya buɗe ana gani, zai ga yadi nawa ne, shikenan alkiyama.
Wani ya je zai saya abinci alkiyama, haka abun zai zo fa. So kun ga idan muka tsaya aiki mai kyau, kullum cikin aiki mai kyau, to yanzu nan wa ke jin tsoro in a ce yanzu alkiyama za ta tsaya cikin Ramadan, muna cikin masallacin nan, ai muna da hope. Yanzu da mu da waɗanda suke zuwa gidan ƙwallo, a ce a ba da zabi, waye yarda yanzu a mutu a ciki duk inda ake? Ba za su yarda ba wallahi. Su ma sun sani ba wurin alheri ba ne ba. Ba wurin alheri ba ne. So wani abun ba sai an maka wa'azi ba. Kai kanka za ka iya hukunta lamari. In kana cikin wurin alkhairi ba ka tsoron wani abu. Amma kana wurin sharri dole ka ji tsoro. To tunda alkiyaman nan za ta tsaya ba mu sani ba, ga kuma yadda annabi ya karantar, wani yana kaza, wani yana kaza, wani yana kaza, to me zai hana mu tsaya kan aiki mai kyau? In ma alkiyaman ya zo sai ya kasance kana aiki mai kyau. Bi ma'ana in ajalinka ya zo lokacin mutuwa ya ce ya fita tafsiri sai Allah ya kaddara masa rasu. A'a, ya je ya ɗauki littafi ya yi karatu gaban malami yana dawowa. Ai ka san cikin yardan Allah ne. Ba wanda zai ji tsoron wannan. Abun da ake nema mu yi don Allah. Kanjum on tan caɗɗum mai. Kowa ya sa ikhlasi, kowa ya yi abu don Allah. Kana yi ne don wa? Don Allah, ba don wani ba, ba don a yaba maka ba, ba don a ce kaza ba, ba don ka iya kai musu da mutane ba. A'a, kai kana yi ne don ka sani, ka kuɓutar da kanka, ka kuɓutar da kuma ka karantar da waɗanda suke kusa da kai. Sai ya zama ikhlasan, duk abun da ake nema da ikhlasi Allah na bayarwa kuma yana sanya albarka. Musamman karatun addini, in kana yin sa don Allah ne, sai a janga seɗɗa a faama ɗuɗɗum. Wani abun ba za ka san ka fahimta ba ma sai ka zauna kana karantarwa. Ka yi nazarinsa da daɗewa, za ka ga kaman ma ka abun nan, ka manta. Amma sai ka ga Allah yana baka hikima, Allah yana baka kaza, dama kuma Allah haka ya ce mana, "Yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira." An gane, bai yiwuwa kuma sai kiyaye Allah. Don haka ƴan uwa muke tuna wannan ranan. Allah ka gafarta mana. Imam Ibn Kasir ya ce ranan nan da aka ba da lokaci ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. An gane? Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da gaya mana wannan ranan fa. Sai Allah ya ce, "Yawma ya'ti la takallamu nafsun."
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه.
Na'am.
فمنهم شقي وسعيد.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mana, wato wannan rana na tashin alkiyama, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi. Ranan da alkiyaman nan za ta zo, in Allah ya tsaida alkiyaman, mun je gaban Allah, babu wani rai da ya isa yi magana sai da izinin Allah. Kowa ya yi shiru. Allah kenan, in ba Allah ba wa zai iya wannan? Ka tara irin mutanen nan sannan kuma ka ce wai kar a yi surutu. Cikin masallaci ma ana surutu, makabarta ana surutu, har sata ma ana yi. To amma duk duniya daga farko har ƙarshe, kowa Allah ya ɗinke bakin shiru, sai ya ba da izini sannan ka yi magana. To in ka suranta wannan da wanda ya yi wannan halitta, da shi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala da zai hukunci, to wallahi hankalin mutum ba zai yarda ya saba masa ba. Dan kai ma ka sani, kai ma ka sani. Ba wanda zai yi magana, kowa ya yi shiru, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba wanda ya isa. Malam ya ce, ai ranar da alkiyama za ta zo, la yatakallamu ahadun, babu wani ɗaya wanda zai magana illa bi iznillahi, sai in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi izini. Idan aka zo aka haɗu, dama kowa zai tashi da takardansa, an kulle masa takardansa, abin da ka aikata za ka zo da shi. A fitar masa ranar tashin alkiyama, a ce ya karanta littafinsa da kansa. Nemo mana ayan mana.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها.
ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Na'am, kaga kowa zai yi shiru. To idan Allah ya zo ya ba da, sai ya ba da izinin ai, kamar yadda ya ce mana wata, la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu.
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Wa khashiyatil aswatu lirrahmani.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Na'am, to gaba ɗaya an yi shiru. Ko ayan baka aji ko?
Allahu Akbar.
To gaba ɗaya an yi shiru ba magana sai Allah ya ba da izini ko? To idan aka ba da izini za a yi magana, kowa kuma shi zai kafa shaida da kanshi. Littafin ka za a kawo maka, dama an ɗaure maka, an nannaɗe maka, an ƙulla maka littafin, sai ka tashi da shi kawai a wuyanka da littafin, sai a buɗe, to yanzu kai za ka karanta. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wallahi abun ban tsoro ne. A gaban halittun nan gaba ɗaya Allah ya baka dama, to ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka, ya isa da kanka yau a wa kanka hisabi. Ya isa. Shikenan zaka fara karantawa. Da haka mu tuba da wuri ko tun ba mu mutu ba. Kada mu je da wannan littattafan. Ka zo kana fara karantawa, ka saci kuɗin wane, ka saci 5,000 na wane, ka yi zina da wace, ka nemi matan wane, ka sha Tutulin, ka sha Benylin, ka sha Emzolyn, ka sha Sumuril, an gane, ka sha wai wani ƙwaya taya, duk wai ka sha. An gane wannan?
Allah ya saka da alkhairi.
Duk mutum ya fara karanta abubuwan da ya aikata.
Duk wannan kayan shaye-shaye.
Duk kayan shaye-shaye, Modibo.
An bar yayin su, an koma Exiplo na yi.
Wata ranar na wannan karatun sai na ce, abin nan, ina sunan motar nan da Gombe da Bauchi suke aiki? Vectra. Vectra 200. To shi wanda ya zo karatun shi ma memba ne. Amma alhamdulillah ya zo ya bari, Allah ne. Shi kenan da na ce Vectra 200 a lokacin kuma yana daidai, ya ce akramakallah. Mutane suka tashi ca aka, na ce a'a, ai ni gaba ɗaya ba wanda nake so ya fahimci karatuna, ba wanda nake tare da shi sai shi. Ya ce ya yi malam. Sai ya ce ai an wuce Vectra 200, akramakallah. Na ce to yanzu kuma a ina aka je? Ya ce akwai 300 yanzu. Aikin da 200 yake yi, 300 ya fi. An gane, kamun mu shirya karatun na je wajen wani shi ma yana shan abun, na ce don Allah ba ni list sunayen abubuwan. Na samu guda 30 a wurin shi. Da na samu guda 30, ka san me ya ce mini? Sai ce Allah rene barka ma jonta ka haa mi tura ma haa Hamma am min bo. Sai a ɓedda dow 30. Wai bari ya tura ni gun yayan shi a gujen shaye-shaye. So zai je ya ƙara min kan 30 ɗin nan, sai ya tura ni gujen yayan shi ɗin. Na ce to ƙaninka ne ya turo ni, gashi mun samu 30. Yanzu kai kuma ina son ƙari. Sai ya ce mini to haa o yara lelal nder saare o wara. Bari ya kai sako cikin gida. Ya zo sai a tsaye ya ce amma mahaifiyar shi ta aike shi yana sauri. A gurguje sai ya ƙara mini 20, ya ce to gobe in ka sake zuwa sai mu sake samu. Su ne ma abotanta ai. Su ne zikiri na wancan wurin. Da aka yi kame a abun nan aka kawo mini su a kotu. Wallahi da aka kawo ƙwayoyin nan, Modibo, da aka kawo aka ajiye. Wani a wurin da ya bugo ni, ni ma sai na fara ji kamar wani abu, na ce kai ku soke wannan abun a nan.
Allahu Akbar.
Ku soke wannan abun a nan. Ba za wani sai ka gani ba. To haka aka nuna, aka nuna, sai muka ɗauka aka yi hukunci abun da za a yi. Allah Maɗaukaki ya tsare mu.
Amin.
So da haka, haka za a je gaban Allah, duk abun da mutum ya aikata zai faɗa. Duk abun da mutum ya aikata. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. In ka shiryu don kanka ne, wai dan a yi wa'azi ka ce wai min wala ko yaali am, ba ruwana, sunnan ma ba zan yi ba, zan yi kaza din, oho, dan kanka. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, wa man dalla fa innama yadillu alayha, wala taziru waziratun wizra ukhra.
Ba zan ɗauki zunubinka ba, ba za ka ɗauki zunubina ba. Amma an riga da an gama. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba ma azabta mutane sai mun tura mata manzo, wato mutane sai mun tura wa al'umma manzo. Ma annabawa sun karanta, malamai sun zo sun gada, kuma su ma suna karantarwa. To Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Mu ji tsoron wannan rana da za mu je gaban Allah shiru. Malam ya ce hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim a cikin hadisin shafa'a. Ya ce, wato ya kawo hadisin kamar haka, ya ce wala ya takallamu yawma idhin illa rusul wa da'awar rusul yawma idhin Allahumma sallim sallim. Su ɗin ma kenan. Ba wanda zai yi magana a wannan yinin sai manzanni. Sai manzanni za su yi magana. Su ma maganan da za su yi, addu'a ne za su yi. Addu'an da za su yi, Allahumma sallim sallim, shine addu'an. Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya kuɓutar da al'umma, Allah hisnu, Allah, addu'an da za su yi ta yi kawai a samu sauƙi, a samu a wuce. Su ma addu'an da za su yi tukunna. Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, ba zai sake irin fushin ba kuma. To ya kake tsammani wannan rana? Ga mala'iku, ga dabbobi, ga mutane. Mala'ikun sama na ɗaya su zo, na biyu su kewaye na biyu, na uku su sauko, na huɗu su sauko, a gama gaba ɗaya. To ina shi ɗan adam kuma yake ɗan tsurut? Ka ga fa, ga dabbobin, ga mutane, ga sama, mutane, halittun sama na ɗaya su sauko, mala'iku na biyu su sauko, na uku su sauko, haka har na bakwai duk a sauko. Da haka shine idan mutum ya daku, ya sha wahala, ya tsorata, sai ya yi tunani akwai inda, kamar inda zai gudu. Yaqulul insanu yawma izin ainal mafar.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر.
Kun gani, mutum zai ce akwai mafaka, akwai inda zai gudu, akwai inda zai yi tsira, wodi nyukkorde na wala? Babu. Babu. To mu ji tsoron wannan rana. Ba yadda za a yi a kuɓuta, ba yadda za a yi ka gudu. Da haka shi yasa sai Allah ya ce mana, kun ga a cikin mutane ranar da za a yi taron nan, faminhum shaqiyyun wa sa'id. Akwai ƴan wuta, akwai kuma ƴan aljanna cikin taron nan. Dama taron biyu ne, ko dai ɗan aljanna, ko dai mutum ya zama ɗan wuta. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na'am.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Na'am.
وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mana, wato ranar tashin alkiyama akwai jama'a waɗanda suke cikin aljanna, akwai jama'a waɗanda suke cikin wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yeɓre feere nder yiite, yeɓre feere nder aljanna. Kun ga shine faminhum shaqiyyun wa sa'id. So kar ka yarda ka faɗa cikin ƴan wutan nan, duk wayon da za ka yi. Duk wayon da za ka yi, kar ka yarda ka shiga wuta. To wani wayo za ka yi? Shine bauta. Bautan shine wayon ka ɗin, saboda kana ƙoƙari ka kuɓuta. Amma in akwai wanda ya ce zai smuggling ɗinka, ya wuce da kai, ya kai ka aljanna, to wannan kuma ranan za ku zama ba ku da wayo da kai da shi ɗin. Za ku zama ba ku da wayo. So wayon shine, duk mai wayo shine wanda ba zai yarda ya shiga wutan Allah ba. Duk wanda yake da wayo. Amma wayonka duka in dai ba kana saɓa wa Allah, kana aikata aikin da za ka shiga wuta, to wallahi baka waye ba. Baka waye ba. So haka Allah ya raba al'umma. Akwai ƴan aljanna, akwai ƴan wuta, to haka rayuwan kuma yake, kuma dole a tafi akan haka. Muna fata Allah Maɗaukaki ya sanya mu cikin ƴan aljanna. Allah ka tsare mu da wuta. An gane? Idan Allah ya yi mutum ɗan aljanna kuma, to tun duniya Sai ku ga Allah ya sawwaƙe masa yin aikin 'yan aljanna. Sai ku ga Allah ya sawwaƙe masa. Tunda duk an riga an rubuta ai, an riga an rubuta in ma mutum ɗan wuta ne, in ma ɗan aljanna ne. An karantar da mu a hadisi ai tun Arba'un nan Nawawi an karantar da mu. Tun mutum yana cikin mahaifiyarsa za a rubuta ko ɗan wuta ko ɗan aljanna. To wanda aka yi shi ɗan wuta ɗan aljanna, sai Allah ya yassare masa. Allah ya yassare masa, kullun muyassarun lima khuliqa la. In an halicci mutum ɗan aljanna, sai kaga aikin aljanna baya baka wahala. Zaka iya azumi ba matsala, sallah jam'i kana iyawa, karatu kana iyawa, zuwa sauraren karatu kana iyawa, duk wannan babu wahala a wurinka. Amma kaga wanda ba haka ba, ba zai iya ba. Gani yake gani takuruwa ne, gani yake wato wahala ne kake sha ko wani abu makamancin haka. So kun ga sai mu gode wa Allah. Saboda me? Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ba tare da ya shawarce mu ba, sai ya sanya mana imanin, alhamdulillah, iya gurgudu gashi ana fafatawa. To kun ga wannan abun godiya ne, abun godiya ne. An gane wannan? Sai malam ya ce summa bayyana ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya bayyana mana halul ashqiya, wato yanayi, wato hali na ƴan wuta kuma da kuma hali na ƴan aljanna a aya da za ta zo a gaba. Sai Allah ya nuna mana ga yanayin ƴan wuta, ga abun da za su shiga, ga abun nan, ga kuma wato ƴan aljanna. Sai Allah ya ce fa ammal lazina shaqu.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Na'am.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك.
Na'am.
إن ربك فعال لما يريد.
Yanzu kun ga wannan zai ƙara mana fassaran wato gabar aya ta ƙarshe da muka karanta, faminhum shaqiyyun wa sa'id. To sai ce fa ammal lazina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Allah ka tsare mu da wuta. Wuta kada mutum ya yarda. Wai ka ji a ce duk musulmi in ya shiga wuta ba zai dawwama ba. Wai kai ka makalkale a nan cewa ai ba matsala, tunda ba za ka dawwama ba, don haka duk shedanci za ka yi. Wallahi baka san wuta ba ne ba. Tunda na gidanka ma ba za ka iya takawa ba. Da gangan dai ka je ka takawa ne mutum. To ya za ka amince da wancan? Sai Allah ya ce kun ga waɗanda suke ‘yan wuta, shaƙiyai ‘yan wuta, fafinnari, a cikin wuta ɗin abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanada musu, lahum fiha zafir wa shahiq. Akwai wani ƙara da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanada. Wutan zai yana ƙara. Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa ya dace, wutan wato makogoro ma yake ci. Dan kowace irin wutan da aka lissafta mana, sai aka karantar da mu, sai a gaya maka ga irin nau'in azabanta, ga irin nau'in azabanta. Wannan a ce zuciya wutan ke ci, wannan a ce kaza kai daidai goshin fiska, goshin nan wutan ke ci. Haka dai in an karanta yadda ake ta bayani a kai, kowane irin wuta da irin musibar da yake cikinta. Kuma duk an tanada ma mutum ne da aljan. An tanada ma mutum da aljan. Wato zafin wutan, bala'in wutan zai sa wutan yana ƙara. Idan ka je gidan biredi yaya? Idan ka je wajen wato abin nan blacksmith, makera yaya? Lokacin da ake busa, ake hura wutan nan, ake hura wutan nan, ya kake jin wutan yake? Ko kuma waɗanda suka san bindiga, idan aka kawo bindiga aka ɗan seta shi za a yi kaza, wata bindigar in an ɗan sa maka za ka ji yadda take ƙara a ciki, bala'i. Amin. Wuta ba abun yarda ba ne ba, ba abun yarda ba ne. An gane wannan? Gashi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana, ya mana wani bayani A cikin Suratul Furqan yake cewa iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا
Na'am, wa iza ulqu, sake kawowa, wa iza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Na'am.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Qala azalika khairun.
قال قل
Qul. أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
أم جنة الخلد التي وعد المتقون.
Na'am.
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Wuta ba abun yarda ba ne. Wuta ba abun yarda ba ne. Shine Annabi ya karantar da mu, in kai sallama cikin askar da zaka fara yi, ba akwai neman tsari, Allah ya tsare mutum daga azaban kabari, ya tsare mutum daga wuta, daga jahannama, da duk wannan an karantar da mu. Su sun san me wutan, Allah ya karantar da su, Allah ya nuna masa. To bari ku ga, Allah ka tsare mu. Iza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan suka ga wutan nan da nisa ma tukunna, suka hango wutan nan, ga wutan nan suna gani, sami'u laha taghayyuzan, tana wani ƙara don haushi. Kawai a batta ta halakar da al'umma. An gane da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mana zai zo, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma izin.
وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم.
Na'am.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Yaqulu ya laitani.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Na'am.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. ولا يوثق وثاقه أحد.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce mana wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Mun yi bayanin a baya, Allah zai zo da mala'iku sahu sahu. Sannan waji a yawma idhin bi jahannam. Za a zo da jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun da za su zo da jahannama, za a ɗaure jahannama da sarƙa 70,000. 70,000. A kowane sarƙa ɗaya akwai mala'iku 70,000. Idan ka buga lissafi zai kai kusan biliyan 4 da wani abu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
In ban manta ba.
Allah ya ba da lada.
Su za su riƙe wutan nan suna zuwa da jahannama, su ja jahannama, jahannama ta ja su. Jahannama kamar ta kasu, in ta ja ta fisge su, sai sun sake kuma da ƙyar da ƙyar. Kaga girman mala'ika da ƙarfin mala'ika. Kawai jahannama tana so kawai ta halakar da kafirai ne, ta ci gaba da aiki. To me za ka ce a wannan rana? Sannan mutum ya aikata, kai amuntu da abun da zai jefa ka cikin wannan wuta. Sai an zo da wutan fa, idan ɗan wuta ya gani, kafiri ya gani, wanda ya mutu bai tuba ba, to wai a ranan zai tuna. A ranan zai tuna, kai to ina ma da ya zama mutumin kirki, ina ma da ya yi aiki mai kyau. Abun da yake faɗi kenan, da ya gabatar da aiki mai kyau, da ya zama mutumin kirki. A ranan ne wai zai wa'aztu. Lokaci kuma ya riga da ya ƙure. So da haka wutan nan za su ji ƙara, sauti na fushi wanda zai fito, wa zafiran, da wani ƙara wutan zai zo da shi. Bukatan wutan kawai shine wato wanda Allah ya tanada 'yan wuta ne kawai wutan ya ƙona su, su shiga kawai. Kuma dole fa mu mutu nan, dole ka je, dole ka ga wannan. To abun zai gagare su.
Saboda ba yadda suka iya ‘yan wutan, Allah cewa zai yi ku kama su, ku jefa su a cikin wuta, haka mala'iku za su kama kuma a jefa, ba yadda mutum ya iya. Wa iza ulqu minha makanan dayyikan, matsatsen wuri na azabtarwa cikin wutan ma zai matse, ga bala'i ga musiba, kuma a ɗaure. Idan aka ce ka tuba ka bi Allah, sai ka ce ba haka ba. Sai ka ɗauki cewa tatsuniya ne kawai ake karantarwa. Sai ka ɗauki karatu ne kawai a yi a watse shi kenan sai gobe kuma, amma ba wani canji. Kaga mai hankali ba zai yarda da wannan ba. Idan aka jefa su a wuta, bala'i yayi bala'i, sai su kira mai da'au hunalika suburan. Suna wahala, suna ta kira ya halakansu, ya halakansu, suna ta kiran haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu la tad'u suburan wahidan wad'u suburan, la tad'u al-yawma suburan wahidan. Ba ɗaya za ku kira ba, ba halaka kawai za ku kira ba. In ya so ku kira wato abin nan so da yawa, ku yawaita kiran halakoki man kun ga dama akwai jam'in sa ko, to ku yi ta kiran wannan. Yau musibar ba ɗaya bace ba, halakar ba ɗaya bace ba, ba nan aka tsaya ba. Haka za su yi ta kuka. Wahala in yayi wahala, musiba in yayi musiba, sai su kira Malik wanda ke tsaron wuta, yake kula da wuta, ya roƙa musu Allah ya khaffafa musu azaba.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Na'am.
قال إنكم ماكثون.
Na'am. Za su kira Malik su roƙi cewa ya roƙa musu Allah ya khaffifa anna azaba. Allah ka sawaƙe mana, ka khaffafa mana wannan azaba a yau. Allah zai ce ba zai yi ba. Ya Malik, menene mutanen nan suke nema? Suna nema a sawaƙe musu azaba. Sai Allah ya ce ku nisance ni, kar ku yi mini magana. Ihsa'u fiha wala tukallimun. Kar ku min magana. Ana cikin musiba. Kai, Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce wa manzon Allah tambaye su, gaya musu, qul azalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Yanzu a tambayi mutane azalika khairun, yanzu wannan shi yafi alkhairi ko kuma aljanna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada ma masu tsoron Allah? To kun ga aljanna ai shine alkhairi, wancan ba alkhairi ba ne ba, wancan musiba ne. Amin. Azaban yau yafi na jiya, sannan wanda zai zo gobe yafi na yau. In ya tsaya azaba, ya zauna azaba, ya tsuguna azaba, ya kwanta azaba, kayansa azaba, komai nashi azaba, ruwansa azaba, abincin shi azaba. Yana neman taimako, in za a taimaka masa wato da musiba da wani azaba kuma za a taimaka masa. To haka rayuwan ba mutuwa kuma babu rayuwa, ba mutuwa babu rayuwa, saboda an kashe mutuwan. Dama da in aka yanka mutuwa, aka kashe mutuwa, sai a shelanta ‘yan aljanna ku shiga aljanna ku tabbata ku dawwama ciki, babu mutuwa a gare ku. ‘Yan wuta ku shiga wuta ku dawwama, babu mutuwa a gare ku. Ya Allah muna roƙonka Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Za mu dakata a nan, lokaci yayi, gobe sai mu fassara khalidina fiha ma damatis samawati wal ard. Abinda muka faɗa daidai Allah Maɗaukaki ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure bisa tuntuɓen harshe ko ƙarancin ilimi muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. Wato takarda ɗaya zan karanta wanda na gaya muku jiya, sannan sai malam ya mana addu'a mu watse, saboda jiya an samu akwai waɗanda jami'an tsaro suka abun nan nasu ko, kuma yadda aka sanar za a yi ƙoƙari tarawi ɗin su yi su rage lokacin, ya zanto an gama tarawin takwas da mai ko da kwata ko, to ya zanto dai 8:30 ɗin insha Allah mun fara karatun. So kun ga in mun tashi 9:30, awa ɗaya aka samu.
Yiwu a yi musu magana ba a ce musu akwai tafsiri ba su ji ba.
Na'am, to ba damuwa, bari.
A gaya musu, su ma 'yan garin nan ne, mu ma 'yan garin nan ne.
Na'am.
Kuma muna da 'yanci.
Na'am.
Ya kamata, baƙi ne masu.
Na'am.
A gaya musu cewa gaskiya watan mu ne na ibada kuma ga Ga dalili.
Gaskiya ne.
Ba damuwa.
Allah ba da lada.
Amma ya za su riƙa mana wulaƙanci?
Wannan gaskiya ne. Tunda sun sani Ramadan ne, kamar yadda malam ya ce, To at least za su ɗaga wa mutane kafa. Mu karatunmu kamun 10 dai ko zuwa 10 kowa zai koma gidansa. Kowa zai koma ina? Gidansa. Da haka za mu ga yadda saƙon zai kai insha Allah. To duk yadda ya kai kuma bayan ya kai ɗin za mu gaya muku kamun abun ya kasance. Duk abun da ya kasance dai za a abun nan insha Allah. Eh, in Allah ya yarda. Amin. A wani abu dai za mu karanta shi kenan. Wanda na gaya muku ko? Take cewa assalamu alaikum, tambayan mata kenan ko? Malam, me hukuncin namijin da duk sanda matarsa ke al'ada shi ma baya azumi, wai shi ma yana taya ta ne? Haka wancan shekaran ma tana al'ada baya azumi, kuma suna biya tare, kuma ba ta azumi shi ma baya yi. Don Allah me hukuncin haka? To don Allah ku ji. Wani abun ko in baka karantar da mata wallahi ba za ka taɓa sani ba. Wani abun in ba su ɗin kake karantarwa ba, in ka ji za ka ce ko duniyan aljanu abun bai faruwa. Za ka ce baya faruwa. To ya za a yi a ce wai matarka tana al'ada, wai ka ce wai kana taimaka mata, da ka kai ma kana shan azumi, sannan wai in ta zo biya wai kai ma sai ku biya tare? Wa ya ce maka kai ka biya? Ai kai ba biya za ka yi ba, kafara ne yake kanka. Da wannan babu wani fatawa da za ka masa sauƙi a kai. Sannan ma ba gidaje ne ni a wurina. Eh, ba gidaje ne. An gane? Ko kuma dolo na dolayi. Yawwa, saboda me yanzu kai kana gani wai kana mata haka ɗin nan, shikenan kana gani har abada ba za ku iya rabuwa ta auri wani ba? Ko kana gani in ta mutu ba, in ka mutu ba za ta auri wani ba? Sannan in ba jahilci ba, wa ya ce maka wannan soyayya ne? Wannan gidadanci ne. Ita fa Allah ne ya ba ta dama ta sha, sauƙi ne wanda Allah ya musu. An gane, babu wani laifi a kanta. Hasali ma watakila sai dai ta samu lada don bin umarnin Allah ya ce in kuna yi ku ajiye. Sannan wai ka ce wai kana abun nan nata. Dan Allah wannan aina a wani aji za ka ajiye shi? Wani aji za ka ajiye shi? In ka ajiye shi a ajin mahaukata, ka cuci mahaukata. E, ka cuci, in ka sa shi a ajinsu ka cuce su. Dan dama class nasu kowa ya san ajinsu, su ma sun san ajinsu in ma za su iya sani, ba haka ba ne ba? Tunda wani lokaci mahaukaci ma sai ce maka ka ganka mahaukaci kawai. Zai iya gaya maka haka. So da haka a taƙaice dan uwa, abun da yake kanka sai ka lissafo shekaran da ka biya ta ɗin, ka taimake ta kuka sha tare, nawa ta sha. Allah ya sa takwas take sha a kowane wata. Saboda ka daku. Sai ka je ka yi lissafi 60 60, sai ka haɗa da wanda kake taimake ta a wannan wata. Sai ka haɗa, sai ka gama, sai ka biya, sai ka yi kafaran ko da kuma ranakun. In takwas ɗin ta sha ga 60 60, ga takwas ɗin kuma, ga kuma in takwas ɗin ta sha a nan, sai ka biya. Sannan kuma wato ka nemi gafaran Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta maka to, in bai ga dama ba kuma zai iya tambayan ka akan haka. Saboda dai baka isa ka ce mini jahilci ba ne, dan tunda tambayan nan ya zo a nan ya nuna cewa wato a cikin son ake wannan abu. In an ce ku je karatu, ku ce ba za ku je karatu ba. In ana karatu, ku aibanta masu karatu. Amma wanda yake zuwa makaranta zai yi wannan abu? Wala wanda yake zuwa makaranta ba zai yi wannan ba. So da haka wato sako Allah ya sa wannan ya zama dalilin shiriyanka, sako kuma ya kai zuwa gare ka. Saura kuma ka je ka faffasa mata bakinta da daddaren nan ka ce wai ta rubuto ta ce a karanta, kama ya ce ki kaza. In kai haka kuma to kai ka sani za ka jawo wa kanka ruwa. Yanzu ma ka nemi ku sasanta da Allah tukunna, ya fi maka alkhairi. Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. Za mu dakata a nan. Allah Maɗaukaki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon bijire masa. Allah Maɗaukaki ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu.